Mu fara da mu daina ba, Kwankwasiya ce aƙidar mu. Wani tsarin baya burge mu, domin ga namu nan bar mu. Mun riƙe Allah mafifici, kullum shi za ya kare mu. Shari na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu. Gaba dai gaba dai mu je zaki dan Musa. Motsin kama dubu fagen tafiya kai nisa. Bakin ciki kashe makiya, jagora ka sha gabansu.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba. Ba mu ɗora don mu sauke ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Kwankwasiya nan ban asara ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Assalamu alaikum mutan gari gane. Addu'ar da kuke mun ce ta burge ni. Na sani Allah shi ne ya kare ni. Ba abun da a yau ya taho ya ruɗa ni. Mu je zuwa, ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Bigi sai bigi ce musu, babba sai babba. Sannu gogar ma da ya kora duk gaba. Kwankwasiya ba ta rago ba ce duba. Ba gidan da ake sara da suka ba. Tarbiya ba a koya murin da zagi ba. Ra'ayinmu ba za a hana mu furta ba.
Ba mu fara don mu daina
Alhaji Nura Hussein ya ƙara tada ni. Mai gidan da ya zarce masu janjani. Ka sako mana waƙa kaji Tijjani. Inda duk matsala take zo ta gani. Kai ka ce ba mu fara don mu daina ba.
Fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ba mu fara don mu daina ba.
Umar, ka buga mana tamburan baba. Rabi mara ba za na ƙyale ba. Gangunan ku mutane ba su raina ba. Kun buga waƙar ba ta kasa tashi ba. Kuma ba ku fara.
To, za mu so mu ji da wa muke tare.
Salamu alaikum, sunana Jamilu Haruna, amma fi sani na da Jibeka.
To, nan ina ne?
Nan kana Kwarin Akuya, Kurna Alasawa, Kwacirin Jobe, Fagge Local Government.
Ok, kuna ƙaramar hukumar Fagge.
Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Fagge.
To, gashi ana muku aiki, sai a ce waye ya ƙoƙarin kawo wannan aiki?
Wannan aiki Honorable Tukur Muhammad, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge a majalisar jiha, shine ya nemo wannan aiki, kuma alhamdulillah aka samu sahalewa daga mai girma gwamna ake yin wannan aikin.
Yanzu wane irin farin ciki za ku nuna kasancewa gashi ana aiki?
To, farin ciki a gare mu gaskiya ba zai misaltu ba, saboda kafin zuwan wannan aikin mun daɗe muna matuƙar shan wahala a wannan hanyar, saboda bi da ƙafa ma ba ma da abin hawa baya yiwuwa. Allah shine shaida, mutane sun tabbatar kafin a fara wannan aiki inda da ne a nan ma ba za ku iya tsayawa da ƙafa ba, ballantana a wuce ta wannan wurin. Don haka muna matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da zuwan wannan aiki, mun tabbatar da alkhairi ne a gare mu.
To, ya kake ji a ranka kasancewa gashi ana wannan hanya?
A gaskiya ina jin daɗi fiye da kima gaskiya, alhamdulillahi, saboda ina daga cikin waɗanda suke moran wannan aiki. Kuma wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, ba ma ni ba, hatta mutanen da suke wucewa nan suna yaba masa akan wannan hoɓɓasa da gudunmawa da yake bayarwa. Inda za mu samu irin waɗannan mutane, gaskiya da an ci gaba.
Wannan mutum kenan?
Shine Tukur Muhammad, ɗaya daga wakili na Fagge Local Government na ƙaramar hukumar Fagge. Yana ƙoƙari sosai gaskiya.
Kuna fuskantar ƙalubale kafin a fara wannan aikin?
Gaskiya mun fuskanci ƙalubale da dama wanda ba za ta iya misaltu ba. Don nan wajen, saboda wannan hanyar, hanya ce wacce ta haɗe tun daga nan, tun daga farkon titin Kurna, kuma za ta tafi har 'Yan Rimi, za ta bi ta haɗe wancan telinkin da titin Rijiyar Lemo. Gaskiya idan har aka yi wannan hanya, za a fuskanci, za a samu ci gaba da ƙaruwa, saboda da can da babu wannan hanyar, da hanyar ta tsaya, an fuskanci matsaloli da dama. Wallahi mun fuskanci matsaloli, hatta masu ciki idan suka biyo suna samun matsala a hanyar.
Wane saƙo za ka tura ga shi ɗan majalisar taku da kuma mai girma gwamna?
Gaskiya dai saƙo na farin ciki, Sannan kuma saƙo na biyu, muna godiya da kuma Allah ya saka da alkhairi, musamman shi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ga aikin kuma ya yi mana alƙawura da dama akan aikin. Don ya ce hatta fitilar kan hanya za a sa. To kaga wannan saƙo muna farin ciki. Allah ya taya, Allah ya ƙara inganta abun, kuma mun gode, mun gode, Allah ya saka da.
To ya kuke ji kasancewa an fara yi muku aiki a wannan waje?
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ubangiji Allah ya bada ikon yi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara.
Wane ya tsaya tsayin daka domin a yi wannan aikin?
Wato Tukur ne ma ɗan majalisar jiha, shine Tukur, shine ya tsaya akan wannan aiki da ake yi, kuma muna masa godiya da shi da mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alheri.
Hakika muna nuna cikakkiyar godiyarmu ga gwamnati mai girma Abdullahi Umar Ganduje da kuma shi ɗan majalisar Muhammad Tukur wanda suka yi ƙoƙarin kawo wannan aiki. Hakika mun ji daɗi, mu al'ummar Alasawa layin Kwarin Akuya muna jin daɗi ga bisa wannan aiki da ake yi mana, kuma wannan aiki shine zai ƙara kawo ci gaban wannan unguwa tamu gabaki ɗaya. Muna nuna cikakkiyar godiyarmu, mun gode ƙwarai da kuma darakta na REMASAB, shi ma ya ƙoƙari wajen ƙoƙarin tura wannan bola a cikin wannan kwari, dan ya ba da gudunmawa tun da shekarar ta shigo ake taimaka mana. Kuma mun gode gwamna, mun gode gwamna, mun gode wa ɗan majalisa.
A sunana Murtala Haruna Rijiyar Lemo, ciyaman na main kwamiti na gidan Tukur Muhammad, dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge. Alhamdulillah, mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Tukur Muhammad, shine wanda ya jajirce wajen nemo wannan aiki babu dare babu rana, domin ganin cewa wannan al'umma da suke cikin wannan kunci a wannan yanki sun samu faraga, sun samu yanci na walwala a rayuwarsu a wannan yanki.
To ya kuke ji kasancewa ɗan majalisar ku ne ya ƙoƙari wajen kawo wannan aiki?
Alhamdulillah, gaskiya idan za mu bayyana maka abin da muke ji, zuciya ba ta iya wannan ɗin shi ba, domin a mu ya kamata a ce mun fi kowa farin ciki. Mu ne waɗanda muka zaɓi, muka ce wa mutane al'ummar wannan yanki su zaɓi wannan ɗan majalisa. Cikin ikon Allah, insha Allah wannan aiki zai tabbata. Kuma alhamdulillahi, da jajircewar ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge, Alhaji Tukur Muhammad, da taimakon Allah kuma da taimakon mai girma gwamnan jihar Kano, wannan aiki ya samu sahalewa har aka zo aka fara shi.
To wane saƙo za ka tura ga shi Tukur Muhammad ɗin da kuma mai girma gwamna?
Alhamdulillah, saƙon da zan tura ga mai girma ɗan majalisa shine wannan al'umma wannan yanki suna godiya da wannan aiki da ya bijiro da shi ake gabatar da shi. Sannan kuma muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa yadda da ya da amincewa cewar al'ummar wannan unguwa, ya yadda cewar al'ummar sane kuma al'ummar jihar Kano ne, ya sahale akan a zo a gabatar da wannan aiki. Ba don kuma don ceto al'ummar wannan unguwa daga cikin abin da suke ciki. Da wannan hanya babu dama ka zo ka huce, babu yanda za a yi, yanda muka zo muka tsaya a nan gurin yanzu ma haka mu zo mu tsaya. To amma alhamdulillah, yanzu za ka cewar mutane ko shimfiɗa ma za ka iya a nan ka kwanta ka huta gabatar da abin da ake gabatarwa. To kaga babu abin da za mu ce da Allah sai godiya, kuma babu abin da za mu ce mai girma gwamna da shi dan majalisar mu na jiha mai wakiltar karamar hukumar Fagge sai godiya, da fatan Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ba da ikon kammala wannan aikin cikin ƙoshin lafiya. Ƙoshin nasara.
Kasancewa ba jam'iyyarsa ɗaya ba, amma kuma ya amince a yi wannan aikin, wanda ya ba mai za ka shi gwamna?
Eh to alhamdulillah, ka san ita dama lokacin da aka yi siyasa daban, lokacin kuma da ake zo domin a fito da al'umma daga cikin kuncin da suke ciki daban. Lokacin da aka yi siyasa, wannan siyasa an riga an yi ta, ta riga ta wuce. Yanzu kuma ya za a zo a taimaki al'umma shine. Shi wannan dan majalisa shine wakilin karamar hukumar Fagge a majalisar jiha, shi kuma wannan shine gwamnan jihar Kano. Kaga dole su haɗu gaba ɗaya domin su ga cewa sun dukkan haƙƙin al'umma ne a kansu. Wannan ya kai shi wajen mai girma gwamna, kuma mai girma gwamna ya amince. Kaga babu abin da mu ce mai girma gwamna sai godiya, domin ya aje siyasa, ya aje bambancin jam'iyya, ya kuma zo yana gabatar da aiki. Kaga gaba ɗaya sun haɗu domin a ceto al'umma. To kaga siyasa daban, jam'iyya daban.
Na ce kai ɗaya kafin mutum tara.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Baiwa sai Allah na yi sallama.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Ya alkawarin Allah ne na dira.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Dan buran na gaida manin sufal.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Yusuf dan batta na ce maka fe zuful.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Na sama ɗaki ala abaituka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Ga ɗan Faransa a waƙar na cika.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Alhaji Nasiru ne maka baituka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Peace ambassador ne ƙarshen zantuka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Honorable mai kunai jinjina.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Air Commando ba su ta na ce.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Yusha'u soja na ce babban ice.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Kwankwasiya birni ƙauyuka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Sitar sitar sun ɗauka sun riƙa.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Kuma babu cin duka haushin karnuka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Kamar mu Yi fannin baituka.
Kwankwasiya ba ta rago ba ce.
Ba mu fara.